Wato idan kai ɗan gwagwarmaya ne, sai ka wayi gari a cikin wata al'umma da ake zaluntanta, an danne ta, azzalumai sun yi babakere a kanta, ana bautar da ita. To kai kuma kana so ka yi gwagwarmaya don ƙwatan 'yancin waɗannan mutanen da kuma dawo musu da damammakinsu. To abu na farko da ake, Alhaji Aliyu, sai ka duba su mutanen kan sun fahimci abin da ka fahimta. Ba wai gwagwarmayan ƙwato musu 'yancinsu za ka je yi ba. Wannan fa har 'yan duniyan da suka san yadda ake gwagwarmaya haka suke yi. Ka fahimta, arma? Idan ka tashi sai ka ga al'ummarka yanzu duk 'yan gwagwarmayarmu da suke faɗi tashi, ai abin da suke buƙata a samu sauƙi, ana zaluntan al'umma, an danne al'umma, an ba haka ba ne? To matsalar shi ne gwagwarmayar ita ma ba su iya ta ba. Shi gwagwarmaya in za ka yi akan waɗansu mutane da aka zalunce su, azzalumai sun danne su, sun riƙe musu dukiyarsu, sun bar su a cikin jahilci, sun bar su a cikin mawuyacin rayuwa. To kafin ka tashi ka fara gwagwarmayar, man Sagir, abin da za ka yi, wannan danniya da aka ma mutanen kan, ka fara lura su mutanen kan sun fahimci an danne su? Su sun gane haka? Kar ka tafi kana faɗa, su kuma suna ganin azzaluman su ne nasu. Shi yasa ka dubi 'yan gwagwarmayanmu da yawa, mutum sai ya yi faɗi tashi, ya yi faɗi tashi, ko ɗaure shi aka yi ba ruwan talakawa da shi, saboda dama shi bai fahimci mai talakawan suke buƙata ba. Saboda haka sau da yawa za ka ji ɗan gwagwarmaya ya zo yana cewa in don ta talakawan nan ne ba za ma a to ai dama kai baka fahimci talakawan baka fara gwagwarmaya. In kashe ɗan gwagwarmaya aka yi sai ka ji ba ruwan jama'a, saboda dama shi yana musu faɗa ne, amma shi bai fahimci su wadda zai yi faɗa a kansu sun fahimci abin da ya fahimta ko ba su fahimta ba. Saboda haka lokacin da ka ga mutanenka a cikin jahilci, kafin ka tashi fafutukan neman abin da zai fidda su a jahilci, sai ka lura su ɗin sun fahimci jahilcin nan illa ne a kansu. Idan ba su fahimci illa ba, in ka kawo makarantar masu za su ɓata makarantar. Dole sai sun san ƙimar ilimin. Idan ka fahimci ba su sani ba, to yanzu ba gwagwarmaya ne a gabanka ba, wayar musu da kai shine a gabanka. Su fahimci abin da suke ciki na rayuwa, danne su aka yi, zaluntar su ake yi, rayuwar da suke yi ta jahilci rayuwa ce ta walakanci da ƙasƙanci. Su fahimci haka tukunna. Shi yasa duk annabin da ya zo za ka ga ya fara shiga cikin talakawa ne tukunna. Kun gane magana? To lokacin da shi kuma azzalimi ya ga talaka ana wayar mishi da kai, to a lokacin za ka ga mala'un sun tashi, domin sun san ƙarshen abin da zai faru.